A cikin wannan al'amari namu, wanda duk ya kirkiro wani abu ya kawo wanda baya cikin shi, to an mayar mishi. Me wannan hadisi yake nufi? In ka kirkiro abin da babu a musulunci ka kawo, to an mayar maka. Wannan hadisin sai mutum sai kirkiro bid'a sai ya ce, a to ai wannan abin akwai shi. Na daga cikin hanyoyin da bid'a ke faruwa jama'a, in shari'a ta faɗi abu ba te ƙaidi ba, to in ka ƙayyade, to ƙayyadewar bid'a ce. Saboda haka yanzu in aka ce kaza bid'a ne, ba ana cewa shi abin ne bid'a ba. Misali yanzu kawai in ka ce a rinka zuwa ana karatun Alkur'ani a cikin banɗaki, sai ce to ai karatun Ƙur'ani ibada ce. Eh, don haka karatun Ƙur'ani ibada ce, amma yi a cikin banɗaki da ka ce a yi fa, wannan ba ibada ba ce. Don haka bid'a ne a ɗauki Ƙur'ani a je banɗaki ana karantawa. To sai ka ji mutum ya yi salati ya ce ƙur'anin ne bid'a, sai ka ce mishi a saurara, ɗaukar shi a kai shi banɗaki a karanta shi ne bid'a. In ya ce la ilaha illallah, yanzu jama'a ya ce ƙur'ani bid'a, sai ka ce a don't panic, kar kai mana hayaniya, natsu. Kar ka sake mutum ya yi maka kwarmato, ya yi maka hayaniya. Dokin mai baki, kar ka sake fina ka gudu, ka yi magana kai ma. Mutum ya yi sallah ba a inda aka ce ba, ko ba yadda aka ce ba. Yanzu ga rana nan ta fito, wani yana nan ya faɗi ya yi sujuda. In aka ce mishi wannan sujudar bid'a ce, sai ya ce la ilaha illallah, jama'a kun ji ya ce sujuda bid'a ce, sai a ce ƙarya ne, wannan sujudar da kake wa rana bid'a ce. Sai ce shi ba rana yake ba, sai a ce to wannan sallah ce? Sallah da ake wa Allah, annabi ya hana a yi ta rana na fitowa. Mamaci da za a saka shi a kabari, idan rana na fitowa ko rana ta take ko ta tafi za ta faɗi, an ce a saurara. Wannan sallar da kake in ba rana kake ba, in dai Allah ne, an hana a yi mishi. Na haka wannan sujudar bid'a ce. Sai tafiya ce ka ce sujuda bid'a ce. Saboda haka ku kiyaye bid'a mahaba, wato tsantsar bid'a ita ce abin da gaba ɗaya babu shi, babu dalilin shi, sai mutum ya zo ya kawo shi. Wannan ita ake kira tsantsar bid'a. Akwai albid'atul idafiyya, bid'a wadda asalin abin yana da asali, sai aka kawo shi aka jingina shi ga wani abu ko aka jingina mishi wani abu. Waɗannan bayanan da nake yau shekara 670 da wani abu, al'imamu al-Shatibi al-Gharnati ya rubuta, suka karanta a cikin littafin al-I'tisam da littafin al-Muwafaqat. Saboda haka jama'a, magana dangane da bid'a magana ce wadda take ba ta da sassauci, ba ta da sauƙi ko misƙala zarratin. Domin kaji Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa duk bid'a bata ce, duk bata wuta ce. A nan annabi yake cewa wanda ya kirkiro wani abu ya kawo cikin wannan al'amarin namu wanda babu shi. Don haka akwai karatun Alkur'ani a musulunci, akwai salatin annabi a musulunci, akwai tasbihi a musulunci. Amma in ka riƙe carbi fa, to babu carbi a musulunci. Carbi asalin shi daga Kiristocin Vatican aka samo shi, daga su Papa Roma John Paul da makamantansu, su Benedict da sauran makamantansu. Babu carbi a musulunci. Tasbihi da ya zo daga annabi sallallahu alaihi sallama da yatsu na hannun dama, Abu Dauda ya ruwaito hadisi sahihi, yatsu na hannun dama banda na hagu annabi yake yi. To carbi, to shi bid'a ne. To mutum ya zo ya ce ka ce tasbihi bid'a ne, sai ya ce a'a, ai baka fi mu iya magana ba. Tasbihi sunna ne, shari'a ce, amma shi yin tasbihin da carbi to shine aka ce bid'a ne. Saboda haka dole ne ka zama expressive, ka zama kana da eloquence of speech, you can talk well, ka iya magana sosai. Kar ka sake wai dan ya ɗauki bid'a kawai ya maka kwarmato. A'a, talk, ka yi magana, takallam bi kalamin fasih, yi magana sosai. Da haka ne ake bayyana musulunci jama'a.
Amma Ɗan Fodiyo, me yasa kuka ji ɗazu muke condemning wasu Nigerian historian? Saboda me? Zuwa suke suna cewa wani Bafulatani ne shanu suka ƙare mishi ya zautu, ya haɗa kai da dangin shi Fulani suka bubbuge sarakunan Hausawa suka ƙwace mulki. Haka abin ya faru? Sai a ce ba haka abin ya faru ba. Sai mutum ya ce Ɗan Fodiyo bai yaƙi mutane ba? Sai ka ce ya yaƙi mutane, amma ba yadda ka faɗa ba. A tsaya a faɗi abin a yadda yake. To haka idan ga yadda ka faɗi abu, idan wani ya je ya fassara maka daban, kar ka yi shiru, ka tsaya ka ce a'a. Kar ka dubi girman shi, kar ka dubi wani abu, ka ce a'a, ba haka na faɗa ba, ga yadda na faɗa. To yadda ka faɗa ɗin nan, to ka tsaya akan haka kuma da dalilanka. Saboda haka jama'a ku kiyaye, a nan Ɗan Fodiyo yana cewa duk wanda ya ƙirƙiro wani abu ya kawo cikin addinin Musulunci wanda babu shi, to an mayar mishi kenan, ibadan nan ba a karɓe ta ba. A ƙarƙashin wannan jama'a, yau da ainihin musulmi zai yi alwala, ko kuma irin abin da ya shahara a ƙasar Sokoto shekaru aru-aru har zuwa yanzu, kaga mutum lokacin sallah ya yi, amma sai buga taimama sai ya sallah. In ka tambaye shi rashin lafiya, zai ce a'a. Rashin ruwa, a'a. Sanyi kake ji? A'a. Wace larura? Sai ce maka ai shi jikan Shehu Ɗan Fodiyo ne, Ɗan Fodiyo ya roƙan musu Allah ya yafe musu alwala, in suka yi taimama ta isar. Sai a ce to wannan sallar bid'a ce. Sai ce sallah bid'a, sai a ce awo, bid'a ta. Wannan sallar da ya bid'a ce. To amma in ya zo zai ƙoƙarin nuna maka ka ce sallah duk inda sallah, to ya ce sallah, ya ce a sallar ka babu alwala ce aka ce bid'a. Dan baka da dalili. Shi yasa zaka ga Ɗan Fodiyo a nan zai kulla babin taimama. Ɗan Fodiyo yana yin taimama, Ɗan Fodiyo yana yin alwala, zai faɗi dalilan da yake sanya a yi taimama in babu ruwa ko wani larura haka. Amma yau zaka je ka samu waɗanda ke da'awa, wasu ma ƙarya ne, ba jikokin Ɗan Fodiyo ba, amma sai mutum ya ce shi jikan Ɗan Fodiyo ne, wai ya roƙi Allah ya yafe wa zurriyar shi alwala. Ka ga mutum ya wuni a cikin kogi yana kama kifi, amma in ya fito bakin kogin zai yi sallah sai buga taimama. Wai shi jikan Ɗan Fodiyo ne, Ɗan Fodiyo ya roƙan musu Allah. Amma da gaske ne ya roƙi Allah, a ina aka yi wahayi cewa an karɓi addu'ar? Mutane ku zama 'yan takife game da addinin Allah. Ko kun fahimta jama'a? Don haka wajibi ne a bayyana wa mutane addinin gaskiya su tsayu. Duk wani corruption da ya shigo cikin addini, wallahi dole a tsaya a bayyana wa mutane domin mutane su yi addini mai kyau. Don Allah ya ce ala lillahi dinul khalis. Tataccen addini to shi ake wa Allah, ba wa Allah gurɓataccen addini. Don haka kun ji Ɗan Fodiyo ya ce wa fi riwayatin li Muslimin, a cikin riwayar Muslim, manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda duk ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, to an mayar mishi. Don haka sai a dubi ƙur'aninka da ka ɗauka ka je bayi kana karantawa, wa ya umarce ka da ɗaukan shi ka je ban ɗaki kana karantawa? An fahimta jama'a? Ko kuma a ce mutum ya je ya zauna gidan tururuwa yana ainihin yin tasbihi iri kaza, idan gari ya waye tururuwa ta fara fitowa ya faɗi ya sujuda, ko ya je ya ɗibi ƙasar shuri ya haɗa da kaza da kaza da kaza. Me kake addini? Eh, to waye umarce ka da shi? Ba wanda ya umarce ka. To ba addinin Musulunci kake yi ba. Saboda haka jama'a a ji tsoron Allah, a tsaya ma addinin gaskiya, shine ainihin alheri kadai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.